يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال.
بالله السميع الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wasatu Abuja don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar yadda na faɗa a baya, yau shine darasi na 25 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1465, kuma insha Allahu shine darasi na ƙarshe a tafsirin watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya sa dukkan abin da muka karanta a nan a cikin Ƙur'ani da a sunna da kuma maganganun magabatanmu na ƙwarai, Allah ya sa su zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa mu kafa hujja da su gobe kiyama ba a kafa hujja da su a kanmu ba gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala addu'o'in da muka yi babu dare babu rana, Allah ta'ala ya amsa mana. Magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu da zuriyarmu da aminanmu, Allah ta'ala ya yi gafara da rahama da jinƙai da yafiya zuwa gare su. Wannan shine darasi na ƙarshe, sai kuma Ramadana shekara ta 1447 na mai nisan kwana ne. Ita dai wannan mun shaida a cikin kwana 29 ko 30 yau mun samu 25 da izinin Allah, amma shekara mai zuwa na mai nisan kwana ne. Darasi dai namu da muke gabatarwa a nan musamman ran Lahadi na mun kammala Hisnul Muslim min azkar kitabi wa sunna na fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai. Mun shiga al-khilaf bainal ulama asbabuhu wa mawqifuna min na fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymin al-Wuhaibi at-Tamimi rahmatullahi alai. Wannan bayan sallah idan Allah ya ba mu tsawon kwana, sanarwa za ta gabata ran yaushe darasi zai dawo. Da dama sukan matsa mun bayan nan cewa a dage da Allah a riƙa yin tafsiri ko sau ɗaya ne a wata ɗaya. Za mu sake waiwayan waɗannan shawarwari na 'yan uwa da kuma buƙata tasu. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka zuwa ga abin da zai zama mai amfani ga al'umma da addini gaba ɗaya. Baya ga wannan, gabanin shiga karatu, tun da darasi ne na ƙarshe, ina aiki da wannan dama A matsayina na wanda ya gabatar da tafsiri da kuma ɗan uwana Gwani Abdullahi Abba Zaria Gangaran, muna yabo da godiya zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu aron lokaci, ya ba mu lafiya, ya ba mu shiriya da ta ba mu ikon mu bar hidimar gabanmu don mu zo mu karantar da addini. Allah mun gode maka, Allah muna godiya gare ka, ni'imominka gare mu Allah ba za su irgu ba. Duk mun amince da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka mana ƙari akan ni'imomi, kuma Allah ka mana ƙari akan shiriya, kuma Allah Ta'ala ka sa wannan damar da ka ba mu ta zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba. Kuma Allah Ta'ala ka taimake mu ka ba mu dama da yawa nan gaba da zai ba mu ikon ci gaba da karantar da addini ga al'umma. Gaba na gaba, sannan muna ƙara yabo da godiya zuwa ga waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirin da muka gabatar, musamman a kafofi na rediyo da talabijin da makamantansu. A bana mun samu adadin taimako waɗanda suka ɗauka a ƙashin kansu, a ƙashin kansu suka yi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk wanda muka ga a nan yayi ƙashin kansa ne yake so ya samu lada yayi, har ga Allah. Mun samu aƙalla midiya guda 101 a zuwa jiya. Duk darasin da muka yi a nan akan samu midiya guda 101 sukan sa a kowace rana. Wannan ma wani taimako ne na Allah. Inda ba a saka ba, iya jama'ar da ke masallaci da haraba a nan zai tsaya. Amma dalilin waɗannan kafofin, ba ni da kokwanto masu amfanuwa da shi ta can adadinsu ya fi waɗanda suke gabana ina kallon su ido da ido. Waɗannan muna roƙon Allah, duk wanda ya tallafa da kuɗinsa ko da lokacinsa a waɗannan dukkan midiya har ma da social media duka, Allah ya tsunduma su a aljanna. Bukatunsu na alkhairi duniya da lahira duka Allah ya biya musu. Sharrinsu Allah Ta'ala ya kare musu. Bukata da suke da shi a wurin Allah, Allah ya fi mu sani. Ya Allah, ga sunan bayinka ne, Allah ka biya musu bukatunsu gaba ɗaya. Gaba na uku, hukumar masallaci. A wannan masallaci namu mai albarka, insha Allah, ina yabo zuwa ga hukumar masallaci akan hidima da suke a masallaci. Akwai committees da dama, akwai kwamiti na tsaro, akwai kwamiti na buɗe baki da ake, akwai kwamiti na maintenance na masallaci, kuma bayan masallaci akwai makaranta duka, bayan makaranta akwai activities da dama da ake da su. Duk waɗanda suke hidima a wannan wuri suna yi ne don neman yardar Allah bisa ga zaton alheri da muke musu. Muna roƙon Allah Ta'ala ya biya su da gidan aljanna. Su ma bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu, sharri Allah Ta'ala ya tunkuɗe daga gare shi. Daga cikinsu akwai waɗanda ba su da lafiya, kamar Alhaji Aminu Baba Kusa, shekaru da dama yana fama da jinya. Muna addu'a da la ba'asa bihi tahurun insha Allah. Muna addu'a Allah Ta'ala ya bashi lafiya kuma ya sa jinya ta zama kafaran zunubansa. Sannan akwai ɗan uwanmu daga cikin shugabanni na nan, Director General Dr. Kabiru Kabo, shi ma yana fama da jinya lokaci mai tsawo. Muna roƙon Allah ya ba wa Dr. Kabiru Kabo lafiya, jinyar da Allah ya sa ta zama kafaran zunubansa ne, kuma Allah Ta'ala ya sa jinyar ta zama dalilin shiga aljanna gobe kiyama. A baya ga wannan, da dama akwai waɗanda suka taimakawa activities na masallaci, kamar yanzu ga nan expansion ana yi, ba a kammala ba, akwai da dama da za su zo su ba da guduma su ce a yi. Ina da yaƙinin a expansion na masallaci da makaranta da wannan markazi da ake a yanzu an kashe yafi naira biliyan 3, kuma har yanzu aiki ba a kammala ba. Waɗanda suka taimaka Allah ya biya su da gidan aljanna, kuma Allah Ta'ala ya kawo waɗanda suke da damar da za su saka hannun jari don a kammala wannan aiki na alkhairi da ake yi. Hatta zuwa buɗe baki da ake, akwai akawun na masu buɗe baki da musamman an ware don taimaka buɗe baki a nan. Yadda na faɗa, kullum ana buɗe bakin mafi ƙanƙanta mutum 1,200, wani lokaci yakan kai 8,800. Kuma da yake rayuwa ce ta Abuja, abinci na da tsada, sannan kuma abincin akan yi mai nagarta ne matuƙa da gaske. Akwai masu buɗe baki a nan? Abincin da ake baku mai kyau ne? Eh, ina so na ji shaida. To kaga har naman kaza ana sawa. Akwai wanda ya ci kaza? To duk wanda yake da gudumawa ta wannan ɓangaren, Allah ya biya shi da gidan aljanna. Duk waɗanda suka taimaka na ciyarwa, Allah ya biya su da gidan aljanna. A kusan kullum ana kashe abin da wani lokaci bai gaza miliyan 9.
A rana ɗaya. Wata ran yakan fi wata ran ya zama ƙasa da haka da kada. Amma in ka yi lissafi za ka ga a Ramadana kusan abin da za a kashe mai iya yiwa ne kai miliyan 250 zuwa 300. Wannan kuma iya na dafaffen abinci ne, iya abincin da kawai waɗanda suka zo nan suke buɗe baki da shi ne. Saboda akwai masu ƙaramin ƙarfi, kuma ana abinci ne mai nagarta wanda da damanmu a gidajenmu ba wai tonon asiri ba, abin da ake ci watakila bai ma kai wannan ɗin ba ko kusa. Duk wanda ke da gudumawa a ciki, ko na kuɗinsa ko na lokaci, da kwamitin da suke hidima, wanda ni bana daga cikinsu, amma dai muna kuma sa ido akan abin da suke, mutane ne amintattu, Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Waɗanda suka ɗauki nauyin wasu tafsirai na addinin Musulunci ko suka ciyar a wani wuri dafaffen abinci ko ɗanye suka yi don neman yardar Allah, sunayensu ba zai irgu ba a Najeriya. Ko a ina suka ciyar ko suka yi hidima wa addini, muna roƙon Allah ya biya su da gidan aljanna su ma. Allah kuma ya mana tarayya da su a cikin lada. Waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirai a wasu wurare su ma Allah ta'ala ya biya su duka da gidan aljanna. Wannan tafsiri da muke gabatarwa, nasiha ta gaba ta gaba a kai shine muna yin sa ne ba wai shi kaɗai ne ya isa a ilimi ba, muna yi ne don a caja mutane su san muhimmancin karatu. Ko da bayan Ramadana ne, mu je mu koma makarantar Ƙur'ani, 'ya'yanmu mu tabbatar mun sa su suna haddan Ƙur'ani. Karatun Ramadana yana da amfani da yawa, amma bai isa ba. Shi zai taimaka maka ne a zaburar da kai don ka tashi ka yi karatu. Kuma muna cikin wani zamani a yanzu da ina yawan tsananta magana a kai cewa 'ya'yanmu fa mu ɗora su akan abubuwa guda biyar. Na farko, karatun addini, musamman haddan Ƙur'ani da aiki da shi. Na biyu, karatun zamani, musamman abin da ya shafi likitanci, kiwon lafiya gaba ɗaya, engineering, computer science, artificial intelligence, law da makamantan courses da ke da alaka da wannan. Na uku, mu koya musu kyawawan ɗabi'u na gaskiya, riƙon amana, tausayi, girmama na gaba, kunya, juriya wajen neman halal, haƙuri akan yanayin rayuwa da daɗi da babu daɗi. Na hudu, mu koya musu sana'a, ko sana'a ta hannu, ko kuma kiwo da noma, ko kuma kasuwanci. Sana'a na hannu yanzu ga irin solar panel installation da ake yi, ga abin da ya shafi software development, duka sana'ar hannu ne, ga abin da ya shafi artificial intelligence certification da mutum zai je ya yi, abin da ya shafi networking sana'ar hannu ne, abin da ya shafi digital marketing sana'ar hannu ne, content development. Mu koya musu sana'o'i. Na biyar, mu bi bayansu da addu'a akan Allah ya musu albarka, don addu'ar iyaye Allah yana karba. Waɗannan al'amura dukkaninsu mutum ɗaya zai haɗa kuma da taimakon Allah ya yi nasara. Bahaushe ya ce sana'a goma maganin baccin rana. Kuma kullum nakan ba mu misali, musamman a karatun addini, shi fa ba optional ba ne, dole ne. Yadda sai ka sheƙi iska ka rayu, sai ka sha ruwa ka rayu, to karanta addini dole ne, ba wai optional ba ne. Kar wani musulmi ya nuna maka wai karatun addini kaskanci ne. A'a, don akwai munafukai da suke da wannan tunanin. Karatun addini ɗaukaka ne, ba kaskanci ba ne. Kuma shi ba sai ka je wata makaranta ka yi haya Islam ba, ko a zauren anguwarku ka samu malamin da zai koya maka haddan Ƙur'ani, ka zo ka koyi ƙawa'idi, Ishmawi, Iziya, Risala, ka zo ka koyi Arba'una Hadis, Umdatul Ahkam, Bulugul Maram, ka koyi Riyadu Salihina da makamantansu. In kai wannan ya wadatar. Nakan ba da misali, yanzu dai mu duba irin baiwa da Allah ya wa gwani Abdullahi Abba Zaria a Ƙur'ani. Ai misali ne, kowa kashi 99 na mutane kowa yana ƙaunarsa. In ka ga baka ƙaunarsa, to akwai wataƙila burbuɗin munafurci ne a zuciyarka. Ba kuma iya nufin ba zai kuskure ba, ɗan adam yake, tare yake, bai cika 10 ba. In ma na so kaina na ce 9.9, amma dai dole 0.1 ɗin nan sai ka rage masa, don shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Amma babu kokonto alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau. Amma yanzu duba irin baiwa na karanta Ƙur'ani in yana yi, baiwa na ƙira'o'i da yake da shi, baiwa na ƙarfin haddan Ƙur'ani, baiwa na sanin ma'anan Ƙur'ani, don in baka san ma'anan ba ma, yawon ma a Ƙur'anin ba za ka iya ba. Baiwa ta nutsuwa a tafsirin yamma ne, babu tafsiri mai wahala irin na yamma, saboda an kusa shan ruwa. Ni da shi duka ƙarfin hali muke, ban taɓa gaya muku ba, babu tafsirin da ke ba da wahala kamar tafsirin bayan la'asar, kuma shi nake muku.
Inda tafsiri bayan an sha ruwa ne, ai da nishadin sai ya karu da abin da za a yi. Amma yanzu yunwa ta mana rugu-rugu ne, Allah ne ya karɓa. Yawwa, ana saura awa 1 da kaɗan a sha ruwa muke huto muku tafsiri, ai kasan sai dai a yi haƙuri. Kuma watakila an wuni ana harkokin neman abinci ne. Wani lokaci tun bayan asuba wani ya tashi baya komawa bacci, an tafi neman abinci. Mu ma muna neman abinci kaman kowa. Amma duk wannan baiwan Ƙur'anin, aran Abba Zaria bai je wata makaranta ya yi haddan Ƙur'ani ta haya Islam ko jami'a ba. Sakandirinsa boko ya karanta, digirinsa mathematics ne, MScinsa mathematics ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne, kuma aikin da yake tun asali ba aiki ne na ƙur'ani ba, aiki ne a cikin ma'aikatar gwamnati da shafi karatun boko. Amma mutane nawa ne za su zama professors a ƙur'ani Allah bai bai wanda ya masa ba? Akwai su da dama. Da dama mu ma da muke almajirai ba malamai ba muke koya muku, ba ni da ko takardar haya Islam a karatun addini. Balle na yi diploma, balle na yi digiri. Karatu na secondary WAEC ne, Government Science Secondary School Gombe. Digiri da MSc da MBA dukkaninsu suna da alaka da computer science ne sai technology. PhD na na da alaka da computer science ne. Research ɗina gaba ɗaya da ake publishing artificial intelligence, cyber security, computer science da makamantansu da digital economy. Amma bai hana iyayenmu su tarbiyyantar da mu mu je mu koyi addini ba. Ba shi ne asalin abin da muka tashi muke neman abinci da shi ba. Shi yasa duk hidimar da muke na addini ai ba mai bamu albashi. Ba alfahari muke ba, saboda muna da hanyar neman tuwo. In ma ka ga dama ka ce shinkafa da miya da kaza, faɗi yadda kake so. Muna da wasu hanyoyi da mu ma muke shiga mu nemi abinci, kuma ba a Najeriya ba, har ƙasashen waje ina neman kuɗi. Amma dukkan hanyar da muke neman kuɗi babu ɗaya da take da alaƙa da karantar da wannan Ƙur'anin. Wannan shi burinmu, mu bauta wa Allah da shi, mu koya muku, mu shiga aljanna. Karatun zamani shine asalin meal ticket ɗinmu, kuma da shi muke neman abinci, da shi muke cin tuwo, da kuma shi muke rayuwa. Allah ya sani. Ban san wani hidima na addini da nake yi wai sai an zo an bani albashi ba. Ban san shi ba, kuma bani da buƙata. Saboda mai ai addinin ya mun gata. Shi addinin shi yake bi na bashi, Allah yake bi na bashi, Allah ne mun gata, ya mun alfarma, ba ni nake masa ba. A awa 24 na baku awa ɗaya nan wurin me nayi? Ai ya dace ma mu zargi kanmu ne. In ka ɗauki manyan malaman da muke ta quoting ɗinsu a duniya, Ibnu Usaimin rahimahullah, zai wahala in zauna a nan tashi ban kira sunansa ba. Duk karatun addininsa bai ko digiri ba, bare ya MSc, bare ya PhD. Inda ya taɓa karatu nizamiya shine an kai shi ma'ahadul ilmi a Riyadh. Nan ma yana ɗan shekara 20 da yan kai ne ya je 2 years, amma duka karatu ne na zaure da gaban malamai. In ka ɗauki Sheikh bin Baz rahimahullah, har vice chancellor yayi na jami'ar Madina, amma bai yi digiri ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, asalin marigayi ɗin mai ta haƙiƙin hadisi, babban Albani kenan. Babu jami'ar da ya je karanta ko digiri a hadisi, babu. Amma babu wata jami'ar da za a aikin hadisi a duniya ba a kafa hujja da shi ba, babu ita, sai dai in ba aikin hadisin za a yi ba. Ɗalibinsa da ya rasu kwanan nan muka yi magana, Sheikh Abu Ishaq Al-Huwaini, asalin karatunsa yare ma na Spain ya karanta, ɗan boko ne. Daga baya ya yi developing interest ɗin shiga harkar hadisi, amma da dama a duniya sun ce in dai sanin ingancin hadisi ne, bayan marigayi Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, kusan babu wanda ya kai shi abin da ya bayyana, amma bai je ya karanta wani abu ba. Muna kwadaitar da ku, wannan shine mentorship. Idan kai wani abu a rayuwa ko ka zauna da wasu wanda suka yi, to kai sharing experience da wasu don su ma su yi me, su yi koyi da haka. Wannan manufar shine mu dage idan lokaci ya ƙure mana, ‘ya'yanmu mu tabbatar mun tarbiyyantar da su akan wannan rayuwa ɗin. Yana da matuƙar muhimmanci. Dukkan abin da za a yi a duniya, in akwai ilimin addini da aiki da addini, wallahi abun yana kyau. Ko noma ne, ko aikin ofis ne, ko kasuwanci ne, ko aikin gwamnati ne, ko siyasa ne, ko karantar da boko ne, wallahi ko ƙwallo ne, idan mai ilimi zai bai zama ɗaya da jahili. Ko ƙwallon ƙafa. In yau aran masamarta ta motsa ka gan shi a filin ƙwallo, daga kayan jikinsa sai ka gane cewa har ga Allah wannan ustazu ne, kuma ya kiyaye dokokin Allah. Ko me za ka yi a rayuwa, mai ilimin addini da aiki da shi bai taba zama ɗaya da wanda ya jahilce shi.
Ko a gona ne ya san haƙƙin Allah, ko a kasuwa ne. Mai koyan ilimin addini da aiki da shi bai zama ɗaya da jahili, ba zai taɓa zama ba. Shi jahilci ba kayan ado ba ne. So da haka babu ƙazanta da ya wuce a duk duniya a ce ga wani musulmi amma jahili ne a musulunci. In akwai jahili ya yi haƙuri, ba ni na faɗa ba, ayoyi da hadisai suka bayyana haka. Don Allah ya kira jahili a matsayin mai macacce, wanda ya jahilci addini kuma shi musulmi ne, an kira shi a macacce don bai san ƙur'ani ba, bai yi cikakken imani da ƙur'ani ba. Cikakken imani da bambanci da imani haka kawai. Don haka wannan iya da muhimmanci mu kiyaye 'ya'yanmu su yi karatu, su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Yana da matukar muhimmanci. Yanzu Ibrahim anan mahaddacin ƙur'ani ne, amma electrical engineer ne. Aran ma Isa da nake yawan yake amsa tambayoyi idan na yi magana na nambar aya, iya da digiri a computer science, second class upper, sannan kuma mahaddacin ƙur'ani ne. Isa Sudais yana da diploma a computer science kuma mahaddacin ƙur'ani ne. Yana da haddan ƙur'ani, gashi ƙarami ne, sama da shekara 17 yana cikin masu limancin tarawih da tahajjud a masallaci na Abauci na Masjidul Qur'an. Wannan misalai kaɗai nake baku yan kaɗan. So dukkanin matasan da suke gindin mu, kashi 99 cikin 100 haka suke. Shehu na Allah haka yake, Shamun haka yake, dukkanin su karatun boko suka yi. Wannan kawai misalai nake baku, amma duk harka in ka buɗe aya kana faɗa, gabanin ka je ƙarshe sun ƙarasa ta. Waɗannan 'yan misalai ne takaitattu nake baku. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan karatun addini, karatun zamani, kyawawan ɗabi'u, koyon sana'a ko kasuwanci ko kiwo ko noma, da kuma yi musu addu'a. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Rayuwa ta yi kunci ga talakawa a Najeriya. Duk wanda ya ce babu kuncin rayuwa bai yi wa kansa adalci ba. Mu yi wa kanmu adalci. Ina nasiha ga waɗanda suke da mudafun iko da kuma dukiyar al'umma da hannunsu, tun daga kansiloli zuwa ciyamomi har zuwa shugabancin ƙasa, don Allah a duba yadda za a taimaka wa talakawa a rayuwa. Kuma taimakon nan ba alfarma aka musu ba, haƙƙinsu ne. Constitutionally, section 14 subsection 2 article B, haƙƙin shugabanci shine security and welfare, tsaro da kuma walwalan jama'a. A ba mutane tsaro ba alfarma ba ne, constitutional duty ne, kuma Quranic duty ne. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. In ka ɗauki li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i wa sayf, sai ce falyabudu rabb hadhal bait. Aya ta 4 sai ce wanda ya ƙosar da su daga yunwa ya amintar da su daga tsoro. Duk wanda yake shugabanci ya ba wa security muhimmanci number one. Na biyu, walwalan jama'a. Ba daidai ba ne muna mu shiga wani hali a yanzu a arewa, muna da ƙasa, muna da gonakin noma, ya zama abinci wai ya zama abinci bi ake ana wawa ana kokuwa. Har ga Allah ba daidai ba ne. Dole a duba welfare na talakawa. Duk shugaban da ya sauwaka wa jama'ar da yake shugabanta, Allah yana tausasa masa. Duk wanda ya tsananta, Allah yana tsananta masa. So duk abin da za a tausaya wa talaka, kuma kar a mai da talakawa kullum rayuwa ta kare a bara. A'a, a rika taimaka wa talaka ya zama mai dogaro da kansa, shi ma ya taimaki wani. Policy na raba abinci, a rika yawo ana rabawa, iya da muhimmanci, amma shi rage raɗaɗi yake, kuma shi na wucin gadi ne. Policy na dindindin, a gina mutum shi ma ya tashi ya gina wasu, shine policy mai ma'ana. Na wucin gadi yana da muhimmanci, Allah ya saka da alkhairi, amma bai isa ba. Dole sai an zo da long term plan na inda za a gina al'umma. Gina su shine muhimmi. Allah ta'ala ya ba wa masu shugabanci daman gina al'umma, kuma idan suka gina sun, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah shi samu wanye lafiya. Sai a duba tambayoyi, lokaci ya ja sosai. Zan yi tambayoyin a takaice don ina son tafsirin idan ya yi yau mu ɗan yi karatu da yawa. Arama yau tafsirin ɗan zuku-zuku za a yi, so ka shirya. Insha Allah, akalla dai watakila mu samu aya uku ko?
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya ce Allah ya ji kan iyaye da malamai da 'yan uwa da zuriyar malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Da na mamatanmu gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Allah yi wa rayuwar malam da alaramma da injiniya da masu sauraron tafsirin malam a masallacin Annur albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce ina son malam da alaramma inda za a kwatanta girman soyayyar ya kai wato ruwan teku.
Allahu akbar. Allah da ka so mu don shi muna roƙon ya soka, kuma don Allah ka so mu ma muna son muna ƙaunar ka don Allah.
Sai yake cewa malam, ana cewa ranar tashin alkiyama za a rufe bakunan mutane, gaɓoɓi ne za su ba da shaida, wato za su yi bayani. Sai yake cewa to bakin da ya karanta alkur'ani, ya yi wa'azi, ya faɗi gaskiya, ya kira sunayen Allah da sauransu, to me zai ba da wannan bayanan? Sai yake cewa daga Ismail Adam Fantamin Nijar, dan wato malam kuma mai ƙaunar malam.
Fantamin Nijar. So Fantamin ta shiga Nijar mako. Akwai wanda ƙauna ta sa a Ghana ma ya je ya buɗe wani kamfani sunansa Fantami. A Kamaru ma an samu wani yayi kamar traveling agency, shi ma Fantamin ya sa kuma ya turo a gaya mini. A Saudiya, a Makka da Madina akwai turare yanzu sunansa Fantami. Maybe kun ga video clip din wani Balarabe yana kiran mutane a zo a sayi perfume din Fantami. Yana nan yana yawo a online, an tura mun, Balarabe ne yake faɗa wai ya ga 'yan Najeriya, to ga turaren Fantami. Kuma ni bai taɓa turo mun ko kwalba ɗaya na fesa ba fa. Waɗannan misalai ne akwai da yawa, ƙauna da ake mana don Allah. Allah ya sa ƙaunar ta kai mu zuwa ga aljanna. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai a cikin sharha na Riyadu Salihina a bolum na farko shafi na 30 ya yi magana akan shin ƙur'ani zai yi magana in ka karanta ko bakinka ne zai yi, da abin da ke da alaƙa da wannan. A shafi na 30 yana sharha ƙarƙashin hadithin da ke cewa Alƙur'anu hujjatul laka au alaika. Wannan hadithi iya Sahihu Muslim, hadisi na 223. A nan sai yake cewa babu kokwanto idan ka karanta ƙur'ani, shi ƙur'anin da kansa zai zo ya yi shaida gaba ga Allah akan ka karanta shi, ka yi aiki da shi. Don shi yasa hadithin Muslim na 223 ke cewa Alƙur'anu hujjatul laka au alaika, ƙur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja ne a kanka. Kaga shi zai zo ya yi hujja ɗin gare ka ko a kanka. Allah ya sa ƙur'ani ya yi shaida gare mu ba a kanmu ba. Allah ya sa ƙur'ani ya yi shaida gare mu. Baya ga wannan akwai hadisi da ke cikin Sahiha, shi ma hadisi na 2019 da manzon Allah tsira da aminci saboda da ke ce Alƙur'anu shafi'un, ƙur'ani mai ceto ne. Yace ƙarshensa ya ce man ja'alahu amamahu qadahu ila aljanna, wanda ya sanya ƙur'ani gaba gare shi to ƙur'anin zai jagorance shi sai ya kai shi aljanna. Man ja'alahu khalfahu, wanda ya sanya ƙur'anin a bayansa, saqahu ila nari, ƙur'anin zai ɗauki bulala sai ya kora shi wuta. Duk wanda ya saka ƙur'ani gaba gare shi to ƙur'anin zai kai shi aljanna. Amma in ka saka ƙur'ani baya gare ka, bulala zai ɗauka sai ya kai ka wuta. Hadisin iya cikin Sahiha, hadisi na 2019. Wannan hadisi ya dace ya ba mu tsoro. Kuma abun tsoro a yanzu muna cikin society fa akwai wanda yake tunƙaho shi jahilin addini ne, har ma yana ga wanda ya san addinin shi akwai abin da bai dace yayi ba. Ta yaya za a yi wanda ya jahilci Allah akwai harkar duniya da zai
يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
Lokacin da Allah ya saukar da man zallazi yuqridu Allah qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhafan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu. Allah ya ce wa zai ba wa Allah rance a cikin Bakara aya ta 245, wa zai ba wa Allah rance rance mai kyawu, Allah zai ninninka masa. Kuma Allah shi yake baza arziki wa bayinsa, shi yake riƙewa ya bar wasu talakawa. Sai Yahuda suka ce ai talaka ne. Aka samu wani shu'umi a cikinsu, ɗan duniya, sunansa Finhas, wasu ce Funhas, irin mutane ne takadarai ɗin nan 'yan duniya. Sai ya fara shele na yawo, ai Allahn talaka ne, yayi brok. Yadda wannan mai 30K ɗin ya ce yayi brok. Mai 30K ɗin da ya takarda ɗin A neme shi insha Allah ya mai da kuɗin, za mu ba shi 30,000 ɗin ko? Insha Allah ta'ala shi mai tambaya din za a ba shi, ka neme shi ko? Za a ba shi insha Allah. Allah ya ba da lada. Me ke faruwa? Sai wanda ya ce ai Allah ya yi broke, in ji Finhas. Allah bai da shi. Kun ga muna gaya muku Allah su ma ya yi broke, bare shi ya taimake su. Shi yasa na sha gaya muku yadda imani yake geji geji, to shi ma kafirce Allah fa geji geji ne. Yanzu wani ƙaramin wanda ya kafirce Allah, in ya ji wannan shi ma sai ya wuzu billahi, shi ma abin sai ya taba shi. A ce Allah ya yi broke, Allah bai da kuɗi, saboda ya ji mai ya ji manyan masu abin sun yi. Shine da aka faɗi wani aka saukar da wannan aya, sai shi Finha sai fara cewa ai Allah talaka ne, yana neman taimakon mu, yazo mu rufa masa asiri, yazo Allah mu masa alfarma, yazo mu masa gata. Sai mai da abin izgili, in bai da abinci yazo a bashi. Irin 'yan duniya sun samu bakin magana, saboda su mutanen banza haka suke. Duk yadda aka yi magana mai kyau sai sun bata ta. In ba haka ba, ai Allah ya ce shine ya busutu, shi yake shimfiɗa. In ya ce ka ba da rancen, daman shi ya baka. Amma su mutanen banza dukkan magana sai sun ƙoƙarin sa shubuha a inda babu don su karkatar da me ake nufi, saboda su aikin su ne bata aikin alheri. Su kuma ba su da aikin alherin ko ƙwaya ɗaya. Gina makarantar addini zero, ta boko ba su yi ba zero, ciyar da marayu su zero, karantar da mutane zero, aikin community zero. Amma duk wanda ya sai sun yi magana sun aibata, amma su komai zero ne, ba sa yi. So da gangan sai a karkata maganar. To a lokacin shine suka yi da cewa to ya Allah talaka ne. Shine Allah ya ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ji maganar waɗanda suka ce Allah talaka ne, su ne mawadata. Allah ya ce a ce ya ji maganar da suka yi. Allah ya ji. Ai kai ka san Allah ya ce na ji. Allah akwai magana. Yanzu ko wani abu kai, chief of army staff ko chief of defense staff kawai ya kira ka a waya ya ce mun ji me ka faɗa, har ga Allah wani sai ya yi bawali a wandansa. Wani ba ma ci ba, haka kawai kana ƙauyenka a Northwest sai ka samu wani waya, wani bandit ya kira ka. In ka sai ce wane ne wanda ka san sunansa, ai wallahi wani ya bar garin har abada. To bare fa wannan 'yan adam ne ma makhlukai, bare Allah da kansa ka yi magana mara kyau ya ce a ce maka an ji duk abin da kuka yi, an ji. Kuma duk wannan kuma akwai wani fa'ida ilmiya a nan. Duk wannan katobara da suka yi wa Allah ɗin, Allah subhanahu wa ta'ala bai kira sunan Finhas a Ƙur'ani ba. Kuma a nan Yahudun ma bai kira sunansu ba, sai ce laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Wannan yake koya mana wata fa'ida, shine in kana da'awa kar ya zama kiran sunayen mutane ka ci mutuncinsu shine addini. Wannan ba manhajin Ƙur'ani ba ne, ba manhaji Ƙur'ani ba ne. Ƙur'ani bai da wannan manhajin. Har waɗanda suka yi wa Allah tawaye suka cutar da fiyayyen halitta, Ƙur'ani da ya zo sai ya kira laifinsu, ya magana sai ya wuce, bai kira sunansu ba. Yanzu abin da zai baka mamaki, duk yawan Ƙur'anin nan ka duba girmansa dukkaninsa wannan Ƙur'anin. Sahabbai, Abu Zur'a ya ce akwai mutum aƙalla 114,000. Amma duk ƙur'anin nan Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa sunan sahabi ɗaya kadai Allah ya kira. Kuma duk girman ƙur'anin nan, duk mushrikai da al-yahudu da annasara, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir, da duk mushrikan Makka da suka cutar da fiyan halitta shekara 13, da na Madina shekara 10, da duk gazawat da ya fita filin daga, a Badar ne, a Uhudu ne, a Khandak ne, a Ahzab ne, dukkan ƙur'anin nan sunan kafiri ɗaya Allah kaɗai ya kira duk ƙur'anin. Musulmin nan shine Zaidu, falamma qada Zaidu min hawatiran zawwajnaka ha, Zaidu ibn Haritha cikin Ahzab aya ta 37. Sai kuma tabbat yada Abi Lahabin wa tabba. Kaga anan ma hannayen Abu Lahabi aka kira, ba a ma kira sunan ne kawai yazo a mudafun wa mudafun ilaihi. Duk Qur'ani har irin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul Allah bai kira sunansa ba, duk cutar wanda yayi, irin hidimar da Abu Sufyan suka cutar da shi a Makka Allah bai yi ba. Shi yasa ka'ida na addini, addini ba ra'ayi ba ne. Shi mai karantarwa ba wai aikinsa ya zo ya fallasa mutane ko ya ci mutuncinsu ba ne, a'a.
Aikinsa ya karantar da mutane, ya nusantar da su, ya tarbiyyantar da su, ya kuma yi musu jinya saboda su marasa lafiya ne. Mai karantarwa amfaninsa ya fi likitan warkar da mahaukata da ke National Hospital na Abuja. Shi mai warkar da mahaukata kwakwalwar ce ta dame shi, amma kai kuma kana warkar da mahaukata ne spiritually. Ba ɗabi'a ba ce ta ƙur'ani. Ƙur'ani ba manhajinsa ba ne. Yanzu duba wannan abin da Finhas ya, Allah bai kira sunansa ba. Duk irin abin da Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya yi ba daidai ba ne, Allah bai kira sunansa ba, duk sharrin da ya yi. Abu Sufyan ya cutar a farkon musulunci, Allah bai kira sunansa ba. Dukka sai Allah ya kore. Don me? Don ya koya mana manhajin karantar da mutane. Idan ka mai da cin mutuncin mutane addini, ba wanda zai fahimce ka. Addini ba a fahimta sa da haka, don Ƙur'ani ba haka ya karantar ba. Kuma ko anan Allah bai musu zagi ba, Allah bai kira su da kaza ba. Kawai laqad sami Allahu qawlan ladina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya bighairi haqqin wa naqulu dhuqu adhabal hariq. Dukkan group group na mutanen Makka da suka cutar da fiyayen halitta, babu waɗanda Allah kawai ya kira sunansu, sai dai kawai a kira Nadiya ko wani abu sai a ɓoye sunan. Don me dalili? Inda duk wanda suka cutar da fiyayyen halitta Qur'ani ya faɗa, ai da haddace sunaye kaɗai ya ishe mu. Amma sai a karantar da mu ita shari'ar, su kuma aka bar su za su mutu su je su tarar da Allah na abin da suka aikata. Shi yasa idan muna karantar da addini, ko wani ya ci mutuncinka, ka yi haƙuri mai karantarwa. Kar ka damu, dan Allah kake, kar ka tsaya ka kula, just ka ci gaba da karantarwa. Allah ya san wa yake yi don neman yardarsa. Amma da ka tsaya zan rama, an taɓa ne, to sai ku ɓata lokacin mutane gaba ɗaya ba su fahimci addinin ba. Wanda ma ya maka kuskure, in ka ga ba za ka iya haƙuri ba, kai shi zuwa ga kotu. Ya fi sauƙi wajen karantarwa. Kawai ka karantar da mutane addini, wane ya maka, haƙurinka ya gajiya, sai a je kotu a yi mai a magance. Amma kar ka mai da mimbarinka wajen ɗaukan zargi da kace na ce don a tozarta mutane, a ci mutuncinsu. Addini baya ci gaba da haka. In kana da hujja, wani ya taɓa shirya a kashe ka ko a tozarta ka, je ka kotu ka kai hujja, da ka yi ƙarya da baka da hujja. Ɗauki maganar, je ka kotu ka ce gashi nan na kawo hujja, wane da wane da wane da wane suna wurin. Duk wanda ya maka wannan, akwai dokar ƙasa, ai ya shiga uku. So shi mai addini karantar da addini yake, kuma babu usulubi mai kyau irin usulubi na ƙur'ani. Shine mu yi magana a kan matsaloli, ba wai mutum a ƙashin kansa ko wata al'umma mu haɗa kawai don mu ci mutuncinta ba. Wani lokaci cin mutuncin yake sa fahimtan juna ma ba a yi. Wane ya ci mutuncin wane, shi ma wane ya rama, wane ya zagi wane. Haba jama'a, yaushe talaka za su fahimci addini din almajirai a bakin mutane? In ya zama kullum muka zauna wannan ne, ka zauna gaskiyar ka tsage ta, ka yi bayani, ba sai ka kira sunan wani ba. Duk mai laifin daga yaji ya sani ai. Duk wanda yake laifin ya sani daga an fada, ba sai an yi kwatance jama'a na kaza masu masallaci a wuri kaza ko ƙungiyar kaza sun yi. A'a, faɗi saƙon, mai yin daidai ya sani, ɓatacce ya sani, kowa zai ji abin da yake so. Amma duk mutumin da ka ci mutuncinsa baya fahimtar addini ta haka. Shi sa Ƙur'ani bai karantar da mu masu karantarwa cin mutuncin mutane ba. Mu yi haƙuri. Duk inda muka zo akwai misali, amma ba sai ka kira sunan mutane ba, sai ka yi bayanin. Shi mai jin laifin wani ma baka san shi ba, yana zaune a gindin rediyo ko talabijin, sai ya ce wallahi wannan laifi ne, sai ya gyara. Ba sai ka, amma ran da ka kira sunansa to ya zama cin mutunci ne. Duk waɗannan mushrikan Makka mutum ɗaya ne a duk kafiran da suka rayu da manzo Allah 23 years aka kira sunan mutum ɗaya. Amma in ka da wajen wa'azi, wani mutum ɗaya ma ɗan uwanka ne musulmi, maybe alherinsa ma yafi naka, amma ka kira sunansa sau 100, ka mar ƙarya, ka yi zuki ta malle, ka masa kazafi, to ta za a yi karatun ya yi albarka? Ba zai albarka ba. Mai iya yiwa ma wanda kake a wurin Allah ya fi ka daraja. Mai iya yiwa ne. Don me? Don kai da kake yin, babu inda aka leko maka alis aka ce ga matakinka a wurin Allah. Babu, kowa lalume yake a cikin haske, babu wanda yake da tabbas, kowa ne ma yake yi. Da kai da wanda zaka zaga, kowa ne ma yake yi. Babu wanda aka ba wa list ɗin 'yan aljanna balle ya leƙa ya ga akwai sunansa har ma ya tozarta wani. Yanzu an da wannan tsari shine matasa kuma sun ɗauka sun da harkar gabaki ɗaya kamar harka ce ta 'yan ƙwallon kafa, Barcelona, Real Madrid ko Manchester City, Arsenal ko Manchester United da Arsenal, haka aka mai da abun gaba ɗaya. Wasu ma kaman saɓanin siyasa haka suka mayar, wane shine namu, duk abin da ya faɗa daidai ne, wane ba namu ba ne, duk abin da ya faɗa ƙarya ne.
Daga auto gashi nan mun musu, to su ma sun sako wani. Ba baka addini yake ba. Mu saurara duk wanda ya magana a nitsa, mu ji gaskiya, mu ɗauka, mu yi aiki da ita. Wannan shine. Amma bin tatabbu da mutane za ka yi wa da hukunci, tambayi akan jama'a kaza, ba shine addini ba. Akwai wani babban malami a Saudi Arabia da kansa yake gaya mu, ya ce wata ran ya yi muhadara a Jidda, ya fito, wani matashi ya zo ya same shi, sai yake ce masa waye aka makalla, an ce kana da takhassusi a ilimin hadisi? Ya ce na'am, alhamdulillah, nahnu tullab fil hadith. Ya gaya masa haka, mu ɗalibai ne a hadisi, in ji malamin. Kuma iya cikin manya-manyan malaman hadisi a Saudi Arabia, wanda yake da ilimi matuƙa da gaske na ajjar wa ta'adil. Me ke faruwa? Sai ɗalibin ya ce ina so da takarda da biro a hannunsa kamun bayanin yadda ake tahqiqin hadisi, zan je na fara ne. Wai a masa bayani zai jotin, zai je fara inganta hadisai iya afawa. Malamin ya kalle shi ya ce ah, ilimin hadisin? Ya ce eh. Ya ce wannan ilimin fa ana ba da shekara 40 ana yi gabanin a fara rubutu ma. Sai ka yi kaza, haka kawai zan baka a tsaye ka rubuta? Yadda muka mai da ilimi kenan fa, bai da wani abu. Wai a tsaye za a bashi note, zai jotin, ya je ya fara taƙiƙi. Sai malami ya ce akwai ta haƙiƙa, ga Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yayi, ga irin Sheikh Ahmad Shakir yayi, manyan malamai ne sun yi ta haƙiƙin hadisai, me yasa ba za ka riƙe nasu ba? Sai ce suna da tasahuli, ni ban yarda da su ba, raunin su yayi yawa. Kai ka ji, wai raunin su yayi yawa. Irin yadda ɗabi'u yake lalacewa kenan. Kowane mutum za ka masa hisabi. Waɗanda suka sadaukar da duk rayuwarsu a ilimi, wai rauni yayi. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yana rubutun hadisi, yana bincike a Maktabatu Zahiriya, a labirari yake kwana, ko gidansa baya kwana. Haka ya sadaukar da rayuwar gaba ɗaya, amma ka zo ka ce wai rauni yayi yawa. Malamin ya masa nasiha, sai ya ce to jama'atu tabligh, sai ya kira sunansu, sai ya ce ahum minal muslimina aw minal kuffar? Dukkan jama'ar tabligh wai musulmai ne ko kafurai ne? Sai malamin ya ji ya ce ta ya za ka haɗa jama'a dukkaninta ka ce yan musulmai ne ko kafirai? An taɓa haka? Ya ce ko zamanin manzon Allah duk nagartar majalisinsa an samu munafukai ɗaya biyu sun shigo. Za ka iya samun jama'a ta ƙwarai amma akwai na banza ɗaya ko biyu. Za ka iya samun wata jama'a kana ga ta banza ne amma akwai na ƙwarai a cikinta. Shi yasa Allah ta'ala gobe kiyama ya ce wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. A wani sura? Maryam, aya ta nawa? 95. Allah ya muku albarka. Haka ne, ce kowa shi kadai zai zo shi, ba wai jama'a suke zuwa ba. Duk da haka bai shi tsaya ba, sai tsaya, sai ce al-ikhwan ahum min ahlil janna aw min ahlin nar? Sai ya kira wasu, sai ce su kuma jama'an nan yan wuta ne ko yan aljanna ne? Malamin sai dan fusa da sai ya ce masa subhanallah, lastu malikan, ni ba Malik ba ne. Ya ce Malik shi ne. Sai ya ce masa waye Malik? Ya ce Malik shi ne mai gadin wuta, wanda Allah ya ba da sunayen 'yan wuta a hannunsa, shi ne idan zai duba list, amma ni ba da list ɗin 'yan wuta a hannuna, shi ne yake da list zai duba. Ni ba Malik ba ne, ni ma ban san mataki na ba, kawai fata nake, ina nan bainar raja wal khawf ne, amma shi yake da list, sai ka je ka neme shi ka tambaye shi. Sai ya tsaya, sai ya ce wa malamin baka da aqida, haka ka ga, sai ya tafi. Yadda na faɗa na haka ya ga masa, kawai yayi fushi ya tafi. Ya ce ta yaya za a yi idan jama'a an gina ta akan barna, dole a cikin da sai ka samu wani ɗaya ko biyu ko uku na ƙwarai ne. Shi yasa ba a hukunci wa al'umma musulma gaba ɗaya da hukunci ƙwaya ɗaya. Za ka samu na ƙwarai duk inda suka taru, akwai na banza da zai shiga ciki. Za ka samu wanda kake ga na banza ne amma akwai na ƙwarai a ciki. Wannan yake bayyana mana almajiran ilimi mu zama masu ladabi, mu zama masu koyon karatu. Damuwa da matsakinmu a lahira shine muhimmi, ba yi wa wasu jama'a hisabi ba. Mu kanmu ba mu da tabbas, lalume muke a cikin haske. Wannan shine babbar jaraba da muke ciki, ba damuwar mu wane da wane me suka yi ba, me suka aikata, wallahi ba shi ya dace ya shagaltar da mu ba. Mafhum? Tayyib. Don haka qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kuma banda wannan akwai misalai da Yahudu sun yi wa Allah batanci. Wani lokaci ma in suka yi sai ga abun babu daɗi. Adama, zaka ba misali ko ƙwaya ɗaya?
وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا.
Jazakumullahu khaira. Ba sai ka kai ƙarshen ba, mun gode aran ma. Wai ba a rasa nono a riga ko? Allah ta'ala ya ce me? Wa qalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim Wa lu'inu bima qalu. Wannan cikin Suratul Ma'ida aya ta 64. Allah ya ce Yahudawa sun ce yadullahi maghlula, hannun Allah a daure yake a wuyansa, Allah wai marowaci ne, wal iyazu billah. Kaga contradiction. A nan sun ce Allah talaka ne, su ne mawadata. A can sun ce yana da rowa. To ta aka yi talaka yi rowa? Ba wanda ke da shi ne zai rowa ba? To shi sa duk abun da babu gaskiya to bai rabuwa da tufka da warwara. Contradiction ne. Shine yau sun faɗa sun ce Allah marowaci ne, yana da arziki bai bayarwa, sun ce hannunsa akwai rowa, a nan kuma sun ce talaka ne, shi yake neman taimako a wurinsu. Ai akwai warware kai, kuma ƙara warware kai. Ka siffata Allah da rowa, ka zo ka ce talaka ne, kuma can gaba sai ka ce na hannu abu na'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne 'yan gatansa. Ka siffata rowa da kaza, kuma a Ma'ida aya ta 18 suka ce su ne 'ya'yan Allah kuma su ne na hannun damansa, su ne VIP. Ai tufka da warwara ne. Ai wanda ka aibada kuma baka zuwa kuma ka ce shi ne naka, kana cewa naka ne wanda ka yaba. To yasa duk abin da ba gaskiya ba haka labarin sa yake karewa. Allah ta'ala ya ba mu ikon riko da gaskiya a koda yaushe. Allah shi mu wanye lafiya. Wannan kuma ba wai iya nufin cewa idan ka riƙe abin da ba daidai ba ka ga daidai kada ka ajiye, wannan kuma ba haka yake nufi ba. Shi wannan kuma alamar yin abu don Allah ne. Yau kana da fahimtan kaza halal ne, sai ka ga hujja ta ce haramun ne, to sai ka bari ka riƙe haramun don. Ko ka riƙe haramun ne sai ka ga hujja halal ne, to ka dawo kan wannan sai ka yi wannan. Ya tabbata kuma sahabbai ma da dama suna ɗaukan matsaya su canja. Magabatanmu Imamu Malik, Imamu Shafi'i duka suna da shi. Imamu Malik rahimahullah ya taba cewa tsefe yatsuwa alwala bai halatta ba. Ɗalibinsa Ibn Wahab ya ce inda na sunna muna da hadisi. Washe gari da aka tambayi Imamu Malik sai ya ce a to tsefe yatsu sunna ne, amma jiya ya ce bai tabbata ba. Don me? Don jiya bai da hujja, amma yau ya samu hujja. To wannan kuma alamar yi don Allah ne. Wannan kuma ba ilimi ba ne, ba alamar takwa ba ne mutum ce shi tun da yake a duniya bai taba canja matsayi ba. Wannan annabi ne kadai zai iya faɗan haka, amma ɗan adam ya dace ya riƙe kowane matsayi saboda ƙarfin hujja. Amma in dai mutum yana bincike, kuma bincike don Allah, babu yadda za a yi bai ga dalilan da suka sa wataran ya ce kaza ba washe gari ya ce kaza. Saboda me? Saboda hujja ke juya shi, ba zuciyarsa take juya shi yadda take so ba. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ta'ala ya ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Wa qatlahumul anbiya, sanaktubu ma qalu, za mu rubuta. Bi ma'ana Allah zai sa a rubuta, mala'iku su rubuta. Arama za ka ba mu ko misali?
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم بلى ورسلنا لديهم يكتبون.
To Allah ya sa na fita lafiya, dan na dan tashi da dan fiba, arama kuma ya zaga da ni a Qur'ani ko? Kalla balla kalla bal tukadhibuna bid-din wa inna alaykum lahafidin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun innal abrara lafi na'im. Wannan zai zama cikin Suratul Infitar ko? Aya ta 9 da 10 da 11 da 12 har ma da 13 duka. Allah ta'ala yake cewa ba haka ba, kuna ƙaryata kiyama ne. Wa inna alaikum lahafizin, amma a kawunanku akwai masu kiyayewa. Waɗanne ne masu kiyayewa? Mala'iku. Sai ce kiraman katibin, masu daraja ne sannan kuma masu rubutu ne. Ya alamuna ma taf'aluna, suna sanin duk abin da kuke aikatawa. Ashe rubutawan mala'iku Allah ta'ala yake sa su rubuta. Sai kuma wace aya? Am yahsabuna anna la nasma'u sirrahum wa najwahum bala wa rusuluna ladaihim yaktubun, cikin Zukhruf ko? Aya ta 80 zai zama. Allah ta'ala ya ce ko suna zaton ba ma jin sirrinsu da bayyanawansu, ko suna zaton in suka yi abu a sirri a ɓoye suna gaya juna a kunnensu su ɗauka don sun yi ba ma ji, ko kuma in sun bayyana cewa Allah ta shi samu wanye lafiya Su ɗauka ba ma ji, duk abin da aka faɗa muna ji. Bala wa rusuluna ladaihim yaktubuna, manzanninmu su ne mala'iku, suna tare da su suna rubutawa. Don haka da Allah ya ce sanaktubu ma qalu, ba wai da kansa zai rubuta ba, yana da mala'ikun da ke tare da mu suna rubuta ayyukan bayi. Allah shi sa mu yi alheri, kuma Allah shi sa a rubuta mana alheri, kuma Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah shi sa mu wanye lafiya, Allah shi sa mu wanye lafiya. Shine sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka faɗa. Wa qatlahumul anbiya, kuma za mu rubuta annabawan da suka kashe. A wata ƙira'a sayuktabu ma qalu wa qatlahumul anbiya, wa qatluhumul anbiya. In kace sayuktabu sai ya zama fi'ili mudari'i mabni lil majhul. Anan da kace sanaktubu ma qalu, sanaktubu fi'ili mudari'i ne marfu, ma din shine a matsayin maf'ulin bihi na farko. Don haka kaga ma ɗin nan ita ce maf'ulin bihi, amma maf'ulin bihi mabniya ala sukuni fi muhalli ish, fi muhallin nasaba, a wurin nasaba ne. Don haka sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya, qatlahumul anbiya shi ma maf'ulun ne, ma'tufun ala shi ma din ne. Sanaktubu ma qalu, sanaktubu a'malahum wa qatlahumul anbiya, sanaktubu aqwalahum wa qatlahumul anbiya. Amma kace sayuktabu sai zama fi'ili ne mudari'i mabdul lil majhul, ma ɗin nan sai zama mabniya ne ala sukuni, amma a wurin me? A wurin rafi'i, li'anna ma waqa'at fi mahalli na'ibul fa'il ne. So a gaba kuma sai zama wa qatluhumul anbiya, ba zai zama wa qatla ba, sai koma wa qatlu. Don haka ya halatta a karanta ƙwayar da sanaktubu ma qalu wa qatlahumul anbiya, kuma ana iya cewa sayuktabu ma qalu wa qatluhumul anbiya. Mafhum? Magana ta fito? In an ce sanaktubu ma qalu, za mu rubuta abin da suka fada, wa qatlahumul anbiya, da kashe annaba da suka yi za mu rubuta. Sayuktabu ma qalu, za a rubuta abin da suka fada, wa qatlahumul anbiya, wa qatluhumul anbiya, kuma za a rubuta annabawan da suka kashe. Don me dalili? Sun kashe annabawa da yawa al-yahudu. Qur'ani ya ɓoye, ba inda Qur'ani ya kira sunan annabin da suka kashe. Duka wannan ya cikin me? Usulubin Qur'ani. Sannan babu inda aka kira sunan wanda ya kisan a nan. Hatta taguwa wanda ta Annabi Salih ba kira sunan wanda ya kashe ta ba. Me dalili? Saboda usulubin Qur'ani. Karantarwa ba dole sai an damu da sunayen mutane ba. In abin da aka muku bai daɗi ba sai ku tafi kotu, alƙali sai ya yi hukunci. Da ka zo ka ci mutuncin wani, ko ya ci amanar ka, ko ya sa a kashe ka, kaje wani wuri, kai shi kotu ka nemi shaidu inda gaske kake. In dai kana da hujja to je ka kotu, ba sai ka masa ƙarya ba. Sai ka je kotu ka yi proving a gaban alƙali. Mafu tayyib. Don haka wa qatlahumul anbiya bi ghairi haqqin, da annabawan da suka kashe. Kai abin da Allah ya gaya mana, Qur'ani ya bayyana mana dalilan kashe annaba. Arama zaka ba mu koda misali ƙwaya ɗaya?
كلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم استكبرتم ففريقا كذبتم وفريقا تقتلون.
Jazakumullahu khaira. Wannan cikin Bakara ne ma ai, aya ta 87. Allah ta'ala ya ce afa kullama ja'akum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum. A koda yaushe manzo ya zo da abin da ya saba son rai. Ashe kenan abin da yasa ake kashe annabawa kuma ake kashe malaman addini shine in sun karantar da mutane abin da ransu baya so. Duk wanda ka karantar ka fi shi ƙarfin hujja, bai da hujja, to hujjar ƙarshe shine to mu kashe wane. Shi yasa a ka'idar musulunci mai abun faɗa baya faɗa. In ka tsaya faɗa to baka da abun faɗa ne, amma duk mai abun faɗa baya tsayawa faɗa, zai yi ta zura hujjoji ne. Aya kaza ta ce kaza, hadisin fiyayyen halitta kaza ya ce kaza, magabata na kware sun ce kaza, bayi da lokacin tsayawa faɗa. Amma in ka tsaya faɗa to hujja ce ta ƙare maka. Shi yasa ake cewa wai ruwa ya ƙare wa ɗan zaki. Amma in bai kare ba to ba abin da ya dame ka, sai ka yi ta karantar da hujja. Ashe abin da yasa ake kashe annabawa shine suna karantar da abin da ya saba wa son rai. Yau muna cikin wani bala'i a cikin al'umma. Mafiya yawan masu jin wa'azi Sun fi sha'awa a gaya musu abin da ransu yake so. Talakawa ba haka addini yake ba. Mu yi haƙuri, malamai su gaya mana abin da Allah yake so, da shi za a shiga aljanna, ba abin da ranmu yake so ba. Kar ka wayi gari kai ta yawo a YouTube wai kana neman hujjar da za ta kare son ranka. Wallahi wannan bata ne. Ka nemi hujja mai ƙarfi da Allah yake so. In ta dace da son ranka, alhamdulillahi. In bata dace ba, ka tilasta.
أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا. Sai ce me? Wala mubaddila li kalimatillah wa laqad ja'aka min naba'il mursalin wa in kana kabura alayka i'raduhum fa in istata'ta an tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fi sama fata'tiyahum bi aya. Wannan zai zama cikin Suratul An'am kenan ko? Aya ta 33, sai na ƙara kaɗan ɓangaren ta 34. A aya ta 34 sai na ƙara ɓangaren ta 35. Walaƙad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa sun ƙaryata manzannin da suka rigaye ka, fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri. A rama ta 33 ma tana da amfani. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Wa laqad kuzzibat, haba magana ta fito. Allah ya ce qad na'lamu, haƙiƙa muna sani abinda suke gaya maka annabi yana bata maka rai. Me dalili? Yana bata maka rai. Fa innahum la yukazzibunaka, amma ba kai suke karetawa ba, ayoyin Allah, azzalumai da ayoyin Allah suke jayayya. Wannan akwai babban darasi ga masu karantar da addini. Allah da ya ce mana ba kai suke karetawa ba, ayoyin Allah suke jayayya. Shine in mutum na karantar da addini, yayi haƙuri, yayi aiki da manhajin da ya dace a karantar, ya karantar, jama'a suka kareta shi, kada ransa kawai ya ɓaci. Sakamakon sa na wurin Allah, saboda an kareta manzanni. Kuma masu kareta manzannin ba sa cewa Allah ya yi ƙarya. Me suke faɗa? Sai su ƙaryata annabin. So a yau idan kaga ana ƙaryata mai da'awa, ba wai shi ɗin bane, Allah ake ƙaryatawa, amma ana tsoron a ƙaryata Allah ne. Walakin zalimina bi ayatin lahi yajhaduna, da ayoyin Allah suke jayayya. Amma ba a isa duk taurin kan mutum da taron aradu da ka da alkafura, ba wanda ya sai ce Allah ƙarya yake. Amma sai a fake a zargi malamin, amma an san Allah ake karyatawa. Shi yasa ayar nan tana ba wa masu karantarwa haƙuri. Duk yadda aka karyata ka a karantar da addini, kada ya dame ka, kada ya dame ka, saboda sunnar Allah ne, mutanen banza ba sa kare a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu. An cutar da su, suka yi haƙuri, amma nasarar Allah ta zo musu. So wanda ya riƙe gaskiya kullum shi yake tare da nasarar Allah. Akwai kuma darasi a nan na luga da ya ce faƙad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati. Nan sai ya ce walaqad kuzzibat rusulun, nan kuzziba, can kuzzibat. Dalili shine in ka ɗauki ar-rusul jam'u taksir ne. Jam'u taksir ya halatta a larabci a sa masa fi'ili mu'annas ko muzakkar. In ka ce ja'al mala'ikatu yayi, in ka ce ja'atil mala'ika yayi. Mafhum? So kuzziba rusul, kuzzibat rusul duka yayi. Saboda me? Saboda ar-rusul jam'u taksir ne. Wa in yukazzibuka faqad kuzzibat rusulun min qablika wa ila Allahi turja'ul umur. Ko da cikin suratul Fatir aya ta 4 kenan zai zama. Duka wannan misalai ne na luga. Mafhum? Wa bizuburi wa bil kitabil munir, kuma manzannin sun zo wa bizuburi da wa'azuzzuka. Az-zubur mawa'iz kenan. Dukkan annabi da ya zo ya zo da hujjoji na wa'azi. Shi yasa a musulunci dole a ware time ɗin karantar da mutane ilimi na majalisi, nahawu, balaga, saraf, karantar da su haddan sahihain, haddan hadisan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, a kai su tsangaya ko kuma islamiyya su haddace Qur'ani. Sannan kuma daga lokaci zuwa lokaci sai ana yin wa'azi. Ɗaya baya hana yin ɗaya. Yin karatu bai hana wa'azi, amma ko ba daidai ba ne a ce kullum wa'azi ake ba karantarwa. Ya dace zama a masallaci akwai time na wa'azi, Akwai time na littattafai, saboda wa'azi caja mutane ne, littattafai kuma ba su cikakken ilimi. In ka zaburar da mutum ya nemi ilimi kuma baka buɗe masa majalisi ba ko wajen ta'alim, ina zai je ilimin? So da Allah sai ana wannan. Yin wa'azi iya da muhimmanci, amma bai isa ba, sai an hada da karantar da takaddu. Shi yasa iya da kyau malamai a riƙa buɗe majalis na ilimi da za a karantar da ɗalibai su yi karatu. Tsakanin majalis a Najeriya na ilimi, karatun zaure, karatun ƙofar gida, karatu a ƙasashen Laraba, a Saudiya, majalisi na masallaci. Duk da na ce ba mu yi karatun certificate ba, amma ina da yakinin aran ma iya da sama da malamai 50 a addini wanda sun koyar da shi karatu. In na fara daga haihuwa zuwa yanzu, ina da yakinin wanda suka karantar da sun fi mutum 50 duka kuma karatu na addini. Saboda me? Saboda wasu kun bi su zaure kun yi karatu, wani gindin bishiya kun koya, wani majalis kun je kun yi daura ilmiya, an sa muku littafi daga farko har ƙarshe an kammala, kuma an ba ku ijaza. Duk wannan muna da shi na karantar da wani, je duk inda kake a duniya ka karantar, an baka ijazan an karantar da kai. Amma wannan ba certificate ne na kayi digiri ko kayi diploma ko kayi haya Islam ba, kawai ijaza ce cewa wani ɗalibi na ne ya zo zaure na ko majalisi na yayi karatu, kuma na amince da ilimin sa ya je ya karantar. Na so a ce mun tsaya akalla a aya ta 185, amma ba zai yi ba. A ran ma sai mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu shekara mai zuwa, sai mu tashi akan kullu nafsin za'iqatul maut, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz, wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Kawai sako shine za mu tashi akan mutuwa, wanda Allah ya ɗauki rayuwarsa a cikin mu kafin next year mai yiwa ne. Wannan ya zama darasi, za a tashi kan ayar mutuwa, wani a cikin mu ya rasu. Mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ta'ala ya mana baiwa da ƙarshe mai kyau. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ya albarkaci zuriyarmu. Bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana. Halin challenges na tsaro da muke ciki, Allah ya zaunar da mu lafiya. Kuncin rayuwa da muke ciki, Allah ta'ala ya sauwaka wa kowa da kowa a cikinmu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. Ya Allah, tafsiri da ka ba mu iko yi na shekara 1446 a Ramadana, Allah mun gode maka. Allah ka sa waɗannan ayoyi su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka sa Qur'ani ya zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Allah ka sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai kora su zuwa ga aljanna gobe kiyama. Allah ka sa mu cikin bayin da Qur'ani zai kai su zuwa ga aljanna gobe kiyama. Allah kar ka sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai zama hujja gare su gobe, hujja akan su gobe kiyama. Allah ka sa mu cikin bayin da Qur'ani zai zama hujja gare su ba hujja akan su ba gobe kiyama.